اللهم أنت توفها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم جانب الأرض عن جنبيها. اللهم اغفر لها وارحمها. أنت تقدر على أن تغفر. اللهم صل على محمد. لا تفتنا بعد، لا تفتنا بعد، لا تفتنا بعد. اللهم صل على محمد. لا تفتنا بعد. اللهم من تتولى. محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وعلي وعلي بن الحسين. عفوك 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 إلا خيرا، إلا خيرا، وأنت أعلم بها منا. اللهم إن كانت محسنة ففي إحسانها، وإن كانت مسيئة عن سيئاتها. اللهم صل على محمد وعلى محمد واغفر لها وارحمها وارفع درجتها وألحقها بمن تتولى. اللهم اغفر وارحم وتجاوز كل ما تعلم. اللهم جئنا بشفعائها فشفعنا فيها، شفعنا فيها، شفعنا فيها. اللهم اغفر لها وارحمها. الله أكبر.
Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da ka mata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa. In ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, Manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan Ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da ƙunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata ko na kan gadonta, za ta zo don zare ranta ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hana ta, babu mai ikon tare ta. Masu mulki ko wadata, ɗai cikinsu ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi, ga uwar bata ko hana ba, ko ta ɗauki uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa, ba ko za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu zai mace ba ko da wai ba. Mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka. Yanzu kaji ana ta kuka wanda bai hana ɗauke ran ba. Yanzu aya zan karanta, ‘yan uwa kowa ya ji ta, sai ku gane ma'anarta, yadda kowa zai fahimta, ba na barta a dunƙule ba. Aina ma kuntum ku gane, yudrikumul mautu ku ne, ai walau kuntum mutane, fi burujil can daban ne, ‘yan uwa ban ƙarasa ba. Ma'ana Allahu ya ce, ko ina ne kun kasance, za ta zo muku kar ku mance, mutuwa Allah samu dace kan ta zo mana duk mutu ba. Kun ji dai zance na aya, gaskiya ne babu ƙarya, ko ina ne kun ka ɓuya, Za ta zo muku sai ku shirya, ba shirin shan magani ba. Ga misalai mai kulawa, mursalai haka annabawa, ashabu da auliyawa, sun wafati da daɗewa, musuwa ba za mu je ba. In kana ji ne da kanka, da isa ko dukiyarka, ko yawan mulki gare ka, can a baya akwai gabanka, ya wuce bai dakata ba. In yawan bauta gare ka, Rabbi yayi wani kan ayyuka, wadda yin bautar ya fi ka, ɗaukakar ya sha gabanka, ya wuce bai ko tsaya ba. Mun ji tarihi da ƙissa annabin Allah da kansa, wadda babu mutum kamar sa, Mustapha an zare ransa, yawaninsa ba zai mace ba, wadda zaɓi an ka bashi, shin a ɗauran ko a bar shi, ɗaha don jarum takar shi, sai ya zaɓi a zare ran shi, bai bukaci ya dakata ba. Ɗan uwa bar shirya faɗi, ƙyalacin naman faranti, yadda annabi ya yi wa fati, babu mai ikon sabati, duniyar nan bai wuce ba. Da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya bar ni, tun ina ƙarami ku ganni, sai uwana ta riƙe ni har na girma ba zan rufe ba. Sai na girma gaban uwana, sai ta kyautata rayuwata, har ta man aure da kanta.
Tsakanin waɗannan kaburran guda biyu, insha Allah. Ko insha Allah zan ba ku. To a bi a hankali, to nan ko tsaya a jira. Insha Allah sai waɗanda za su hakkin tahowa sai su. Ku bari malam ya iso, yana nan. Malam Musa, sanda aiki, sanda aiki, Allah ya saka da alkhairi. Ga su malam nan, to shi kenan. To da ƴan uwa sai su tsaya nan inda suke, da Allah su ɗan saura a nan wurin. A yi haƙuri da Allah, a yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. A tsaya, ya isa nan baya, ya isa.
Shi namiji shi ake ajewa daidai wajen ƙafa, mace kuma daga alƙibla ake aje ta.
Namiji shi ake ajiyewa wajen ƙafafu, mace ita sai aje ta a wajen kai, wajen alƙibla inda insha Allah. Shukran. Jazakum khair. Insha Allah. Waɗanda za su kama kansu.
Shi Ibrahim. Na Muhammad.
Ina Muhammad?
Cire takalman.
Ina Muhammad?
Na Muhammad wancan.
Muhammad can wajen Mustapha.
Ku bi sannu, ku bi sannu.
Ku ba taka gefen.
Kuma can. Muhammad, dawo nan.
Inda Mustapha yake can.
Ku ba gefen.
Oh, Muhammad, to ka kawo ne. Dawo nan ka yi, Muhammad.
Cikin kabarin za ka shiga.
Hey, Ibrahim, za ka iya?
A bisa ne.
Eh, lahiya to. Lahiya lau.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
Zanna ya zanna ne wanda ya ci zanna.
Zanna Malam Ibrahim.
Dan shiga da ƙafa ka.
Can gaba za a yi.
محمد وآل محمد.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ina kyallan nan, a ɗan kyallan.
Na kallon sai a ɗan lulluɓe wa. Ku sai ku tsaya nan ƙarƙashin Muhammad.
Malam Umar, dan buɗe fuska. Ka kalli alƙibla. Ka ga fuskar? Malam Umar, a ƙara gyara.
Gana ana gyara.
Ka gane? Malam Umar, tura ta gaba. Sai ku sa wani kofi.
Ba a samu wani hoge ba sai a tare.
Ga hoge nan. To ku tara bayan ta dubi ta alƙibla kai tsaye, ta kwanta kan hannun dama ta daidai. Bata yi da nan bayan ta, nan baya. Nan baya wurin daidai kafarka.
Jawo kai ta.
Ka kwanta? Malam, sa can wajen wuya. Malam Umar, ta kwanta dama daidai? To a kwance fuskan. Ta dubi alƙibla. Fuskar ta taba ƙasa. Kuncin ta ya taba ƙasa. Ya Allah.
Masu tun can baya da Allah suna haƙuri, ba sai sun inda waɗannan sun yi kabarin na baya su ga turowa. Allah ya haƙuri. Ya haƙuri.
To yayi ko? An sa kuncin ya taba ƙasa? To. Kun yi na.
Malam Musa, ko kuka shirya?
Ina masu
Wanda suka shirya kayan sai su maida, ba su sai su maida.
Ku ba shi wuri nan wurin.
Ba su wuri sai su sa ta.
Wannan
A janye makare.
Dan janye wannan.
اللهم صل على
Fuskar nan ba ta kalli ba. A'a, ba a saya komi, ba a saya komi. Ba a saya komi, fuska ta kalli. Ba a saya komi. A maida na baki.
A ɗauke ita makara.
Kama na ɗan babu. Ina.
Insha Allah.
Muhammad, na takalmi ka.
Gashi nan. Fito kawai, Muhammad.
Nan kabarin mahaifiya.
Assalamu alaikum.
Sun daɗe can lahiya.
Sai na ƙasa a hankali.
Wannan ko a haɗa kenan wannan. Wannan
Wannan babban?
Wannan. A sun ajiye ku kaɗai ne wannan ba na duk za su sani. Na baya sai an ɗan yi baya kaɗan nan ana turowa. A yi haƙuri. A yi haƙuri. A yi haƙuri. Allah ya saka da alkhairi. Muhammad ne. Muhammad ne.
Nan. To ku ɗan matsa.
Nan akwai gaba da an yi. A hankali.
Sauka daga nan, sauka. Ko daga nan shi ke.
Zan sauko ai inda ya
Shi ta kai jikin bangon nan. Oka, oka. Hannunka shi, hannunka ya.
Ba daga wajen kai ake faruwa a wurin ƙafa.
Ruwa in za a zuba sai a faro daga wajen kai, sai a wajen ƙafafu, sai a zagaya, sai a
Sannan sai a tsallake.
Eh, ina sani.
Bari sa hannu kuma ga.
Yana sare.
Kuma
Nan ne saboda ruwa in aka gyara.
Zubo ruwa daga wajen, zubo ruwa daga wajen ƙafa.
A gama wanke
hannu.
Ruwan za su wanke hannu. A ɗan jira. Ana mu da ban wanke hannun da nan. Da sai ka wannan wajen.
Yawo ba bai nan nan.
Nan dai za ka yi gabas. A nan dai wajen ka.
Ba wannan ba Musa.
Ba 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 ba.
Malam Musa, karɓi zuba. Eh, ko nan gefe sai ka zagaye za a yi sannan ka sai ka zuba tsakiya daga ƙarshe.
Ko wajen ƙafa.
Ba shi can ya ƙara. Ya ƙara nan. To zagaya.
Sai gefe sannan sai tsakiya ba.
Sai a sa tsakiyar zuwa.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Muhammad. Bari mu yi ta. Ba ka wuri.
Jama'a, mun zo ƙarshen wa'azi. Wannan shi ne ƙarshen wa'azi.
Ku jira ita za mu yi.
Fata Allah ya amfanar da ku da wannan wa'azi. Kuma wannan baiwar Allah da muka kawo ta gidan da muka ce Allah ya mata rahama. Kuma muna godiya ga kowa da kowa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, ya mai da kowa gidansa lafiya. Mutuwa ba sabuwar abu bace a cikin al'umma, bilhassil ma sunna Allah ce. Wannan ya tafi, wannan ya tafi, haka har a bawa Allah ƙasarsa. Yake cewa wannan shi kabarin mahaifiyata ce a yau. Can kuma an je can ga kabarin mahaifiya. Kuma ga kabarin iyaye. Haka Allah ya tsara, sunna Allah ke, ba kuma wanda za a bari. La'alla ɗan abin da zan yi tambihi a kai shine cewa ta yi wanda suka yi musharaka da mu a wurin wannan marasi sun ga wasu abubuwa da Allah da suke son ƙarin haske ko ƙarin bayani. Al misali, tun wajen sallah sun ga mun yi tare da mata. Wannan sunna ce. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhassil ma su kansu matan ba za su yi sallah su kadai ba. So su ɗauke ma maza, sai su ma mamaci sallah su ɗauke ma maza, wanda biya halasta. Amma in akwai maza, to maza sai su wuce gaba, su kuma suna nan mahallin da Allah ya ajiye su. Ɗaya kenan. Na biyu, la'alla mutum zai kamar mun yi kabbara biyar. Kabbara biyar, kowace kabbara matsayin sallah guda take. Salloli guda biyar, hamsu salawat, kowace kabbara tana wakiltan sallah ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama haka yake ma mu'minai. Amma wanda aka san shi munafiki ne, to sai Allah ya umarce shi, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Kar ka yi masa addu'a, saboda haka zai zo ya masa kabarorin nan guda huɗu, amma a ƙarshe ba zai yi addu'o'i ba, saboda Allah ya hana shi, saboda ya san kowa ne. Wannan addu'o'i da muke cewa, Allahumma inna hadhihi musajjatu qudamana amruka ibnatu abdika wa ibnatu amatika, anta khalaqtaha wa razaqtaha wa anta ahaytaha wa anta amattaha wa anta razaqtaha, zuwa ƙarshen abin da muka faffada, shine cikon addu'o'i na biyar da ake so a yi mamaci a matsayin kabbarar sallah guda. Wanda ko su manzo Allah ya san munafikai ne, to sai musu guda huɗu, saboda sai zama wannan addu'o'in ba su same su ba. An lura da wannan. Sannan kuma ta yiwu an lura kaman da mun saka ita mamaciyar a gaba maimakon yadda aka saba, mutane sun saba sai ya zama ita shi mamaci shine baya, jama'a ne gaba. To kar mu manta cewa muna rakiya ne. Tashi'u rakiya, tashi'ul janaza, rakiyar jana'iza. Ita cikin shi ne ya ce kushayyi'uhu hirsan ala an akuna. Rakiya ma'ana mai gida wanda za a shiga gida, to shi ke shiga gaba. In ka je gidan mutum, shi zai wuce gaba. In za a fito, shi zai wuce gaba. To nan ta zo mun rako ta gidanta, saboda haka ita ce za ta wuce gaba. Mu ne za mu raka ta. Kuma gashi mun yi aikin mu, Allah ya karɓa. To wannan kenan. Sannan kuma ta yiwu da aka zo bakin ƙofa, kun ga an ajiye gawan na 'yan sakan haka, sannan kuma aka sake ɗauka, aka sake ajiyewa, sannan da aka ɗauka na ƙarshe aka zo a nan. Duk da yake ajiyewan ya ɗan yi nisa, tazaran ta ɗan yi nisa tsakani da tsakani, ya kamata ba nisa tsakanin kabarin da inda za a ajiye.
Shi ma wannan sunna ce, saboda kabari yana da abubuwa na tsoro da firgici. So bai kamata da an zo kawai a sa mutum cikin tsoro ba. So ana so ya zama ya ɗan ɗebe kewa inda zai shiga, sai a aje shi kaɗan. Sannan saboda ruhin ta yana nan tare da mu, tana ji tana gani duk abin da muke duniya, tana ji tana gani. Saboda ka sai a aje ta, sai a sake ajewa, sai a kamun a kawo na uku hankalinta ya kwanta, ta samu natsuwa da inda za ta shiga. Sannan kuma muka ce idan an zo ajiyewa, wanda suka ɗauko za su aje namiji, za a aje shi daidai kafafu inda za a shigar da shi. Mace kuwa akan aje ta daga alƙibla, bisa wannan tarin ƙasar da mu muke fiddawa yanzu, daga nan ake ajiyewa, sai a ɗauko a saka ta. Sannan kuma mun ga an sa kyalle, wanda shi ma mace ake samuwa, ba a sama namiji. Mace ake sa ma kyalle saboda mace tana buƙatar sutura har yan mai tana buƙatar sutura, saboda haka sai a yi mata sutura. Saboda ka sai ma'abutanta da wanda aka gayyato su kawai za su ga wace ce, ko kuma su za su yi menene. Waɗannan abubuwan la'alla mutane suna da buƙatan bayanai akan su, kuma ba su da daman kila su zo su tambaya, ko yanayi ko rashin lokaci ko na mai kama da haka. Sannan banda wannan kuma, yau shine dare na farko da zai same ta a wannan mahalli, tana buƙatan addu'o'in. Akwai abin da ake ce masalatul wahsha, sallar ɗebe kewa hasu, tun da yake wato ainihin farkon dare har zuwa ƙarshen dare mutum ya samu dama raka'a biyu. Raka'a farko Fatiha, qul huwallahu kafa biyu, sannan kuma raka'a ta biyu Fatiha, alhaqum takasur 10. In ya gama sai ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya ce Allah ka isar da ladan ga ruhin Fatima binta Abdullah, sunanta kenan Fatima, babanta Abdullah. Allah ka isar da ladan wannan sallah. In ya iya da larabci, masha Allah, inda Hausa ya Allah na jin Hausa ci yayi ta. Saboda haka sai ya ce Allah ta'ala ka kai ladan zuwa ga ruhin Fatima yar Abdullahi. To aka ce nan take mala'iku za su ɗauki wannan sallah a cikin haske da cikin wani yanayi su kawo shi, kuma za a gafarta masa zunubinsa. To sannan banda haka nan za a ga kila in an gama mun yi ziyara, ana so a riƙa ziyartar mamaci ko da lokaci. Shekarar jiya na zo nan na yi ziyara, ko da yaushe akan zo a zuwa yi ziyara lokaci ba lokaci. Mutum ya dafa kabarin tun da yake kamar yanzu inda shaida hannunsa zai bayyana, sai ya dafa sai ya karanta inna anzalnahu kafa bakwai. Insha Allah ta'ala Allah zai mata sauƙi, Allah zai mamaci rahama. Sannan in kabarin mahaifi ne ko mahaifiya, bayan ya karanta bakwai, to kuma ya roƙi Allah bukatunsa. Ahlul Baiti sun ce insha Allah Allah mu ce masa. Saboda haka amma in aka karanta, aka dafa, aka karanta inna anzalnahu kafa bakwai, ko abin da ya sawwaka, ko Fatiha ko qul huwallahu. Mutane na cewa wai qul huwallahu da ko ce da bismillah. Sai ce ka taba ganin qul huwallahu da ba ta da bismillah? Ka ce a karanta qul huwallahu, kowa sun tana da bismillah. To da bismillah ake karantawa. In ma har mutum ya san wata wadda ba bismillah, to da bismillah ake karantawa. To muna fata Allah ya karɓi ayyukan mu, ya tafi zunubanmu da kurakuran mu, ya mata rahama, ya ruskar da ita da bayi Allah na gargaru. Insha Allah muna iya mu yi addu'a, mu karanta Fatiha, mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Fatiha da salatu manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi 11.
إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. آية الكرسي guda guda.
Ayatul kursi kafa ɗaya.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله sha ɗaya ɗaya.
Qul huwallahu kafa 11.
Gare ta da duk wanda yake kwance a wannan wurin.
Gare ta ga wanda duk yake kwance a wannan wurin insha Allah.
Allah ka tsara ta da lade, Allah ka ije mata azabar kabari, Allah ka ije ma dukkan musulmi, Allah ka yaye mata duhun kabari, Allah ka yaye ma dukkan musulmi, Allah ka ba ta dama an ka tambaya, Allah ka tsara ta da abin yabo Annabi Muhammad.
Muna.
Da wakilan Malam Ibrahim Zakzaky da Malam
Da ɗalibai da kuma ainihin Malam Abdulhamid Bello da Profesa Lallani da kuma Alhaji
Aliyu ne ku saka to.
اللهم أنت لها ولكل حاجة فاقضها، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Malam Abdulhamid.
Malam Abdulhamid. Insha Allah Malam Abdulhamid zai wakilci Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah.
Kara mu lafiya.
Wanda ya zo daga Zahiri da shi da Profesa Abdullahi Ɗanladi da sauran yan uwa duka sunan an wakilce su insha Allah.
Ƙara salati 10 ga Annabi.
Ƙara salati 10 ga Annabi Muhammad. Qul huwallahu 11.
اللهم صل على Allah ta'ala ya kawo ayyukan kai wannan rayuwar kai Allah ta tabbatar gare ta.
Amin.
Kuma da ke kuma ka yafe mata. Da mun shaide ka ita baiwar ka ce mai gaskiya, mai amana, mai kafa da kafa. Ka ji kanka, ka kyautata makwanci, ka sanya aljanna makoma gare ta. Allah ka albarkaci zuriyar da ta bari a baya. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم خير الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah.
Fatiha da salatul Fatiha. Alhaji Hussein ya cika. Alhaji Hussein ya
Alhaji Husaini.
cika da
Alhaji Husaini ya cika daga nan.
Ah, ya cika kawai.
Alhaji Husaini.
Ya ci ai da yake akwai nasa. Masha Allah.
Amin.
Ilahi amin.
Amin. Amin. Amin.
Insha Allah. Alhaji Hussein ya gama addu'a, minti ɗaya malam yana da ɗan bayani
Ya Allah.
Kake ko ina ga mutane ba ke wuri ɗaya ba kai ce.
Ya Ilahi. Ya Ilahi.
Insha Allah, shi malam ya
Wannan ɗan yi rafkanuwa dangane da shakalin kabari, shi ma ta yi wa mutum ya tambaya ce ko ya gana mutane kamar ana yin kunya ne, amma mun yi shi kamar kalle haka ya da mutum ya yi flat. Wannan flat turanci ne, ya kwanta ya yi wani haka. To asalin kabari dai kamar yadda aka sani, wanda suka je Madina sun ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wanda suke kwance kusa da shi, za ga duk irin wannan ne aka yi duk lokacin sahabbai shi ake yi. Daga baya kuma da yanayi ya sa kuma sai ana yin kamar mai kuya, amma wannan shine sunna annabi, kuma shi aka yi manzon Allah da wanda suke tare da shi a nan inda suke kwance. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna godiya ga kowa da kowa.
Sallu ala Muhammad.
Duk abin da kwai shi da rai ko numfashi dole zai mace, ko ba daɗe ko yaƙi, har mala'ikun da ta'ala za su ƙaura, Allahu kawai ne.
Akwai talqini da akan yi bayan mamaci da Saboda halin da mutum kan samu kanshi yana buƙatar tuna masa abubuwan da ya tafi tare da su na itiƙadi da Allah da manzo da ranar lahira da sauran abubuwa da suka wajaba a yi imani da su.
Dubi annabawa da dukan manzanni, ba guda ciki wanda aka yi wa sauƙi.
Saboda haka insha Allah ta'ala bayan ko dai an tafi ne ya zama wanda shi zai yi talqini ya zama shi ne ya wanzu, dan ana ɗaga sauti ne gefe cewa ya kai wani ɗan wani, ka tuna ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yi kaza, ka yi duk wani abu ya tuna mishi.
Ashe ba wani mai jayayya ko zaton ba zai ɗanɗana wannan shi ba. Duk tsawon da jifa ya tarar ko nisa, sannu sannu ƙarshe ka ganayi ya sauko.
Wanda suka shiga sel za su gaskata ni akan wannan, saboda mutum ya shiga sel zai mance komai, sai zuwa can abubuwa su riƙa dawo masa a hankali a hankali.
Duk abin da ya faru kusan zai ƙare, banda malikul mulki marar sa farko.
To haka ne.
Rabbi bai halitto wani mai girma ba, wanda ya fi ƙarfin a azamar kasko.
Saboda haka mutum ya shiga yana buƙatar a sake tuna mashi. Muna fata.
An yi al'ummu masu dubun ƙasaita, yau kamar ba ayyo su ga baki ɗai ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
‘Yan uwa, ku farka, ba mu zo mu zama ba, ko ku sheƙa barci da yawan minshari. Lokaci yana ƙara matsowa kullum, shekara kamar kifta ido don sauri. Duk awa da minti da saƙon in sun yi.